Cikin wannan littafin ya gwada cewa a tarbiyyance yankan nan ma yana da ta'asiri akan shi yaro. To wa'innan abubuwa rikitattun al'amura, duk da cewa su malamai sun ɗauka cewa idan ba a samu ba kar ka yi sati ɗaya, sati biyu, sati uku, amma ba su gaya mana cewa idan har ka kai yaro ya kai munzulin balaga baka samu dalili ko halin yi masa yanka ba, baka da hali, to tabbas shi ya yi wa kansa. Ba a faɗa mana haka ba. Shi yasa da yawa daga cikin 'yan uwa sai aka samu sakewa, har iyaye matan ma. Tana da hali, yana da halin da zai siyo rago, yankan nan na Allah ne, duk da Allah ya ce lan yanalullaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluha taqwa minkum. Baya isa ga Allah naman ko kuma jinin da aka zubar, ba na Allah ba ne, amma tsoron Allahnka kawai shine zai kai. To amma mu ba ma gani, kuma hakkin yaro ne a mishi wannan yanka ɗin. Ba a gaya mana cewa sai a ce ta ce eh ya saya mata zannuwanta guda biyar, a'a ya saya mata menanta, ya siyo mata 'yan agwaginta, dama naman kuma an zo an yanka duk haka za a rabar da shi. Ai naman suna dama aƙiƙa ita kan ai kamar na lahiya ce, ana sadaka da ita, ana kyauta da ita, kuma ana ci. Amma mata masu jego, ku sani cewa da kuka haihu ba hakkin ku ba ne wannan ragon da ake yanka ma yaro, ba hakkin ku ba ne, hakkin ɗa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zubda masa da jini.